وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi 9 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 27 ga watan 12 a wannan shekara ta 1998. Yau za mu tashi farkon suratul Anbiya. Suratul Anbiya haka sunanta ya tabbata cikin hadisin Bukhari, a inda aka haɗa ta da suratul Bani Isra'il da suratul Kahf da suratul Maryam da suratul Taha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wal anbiya, wato da suratul anbiya. An kira ita suna suratul anbiya saboda ta kawo kissar waɗansu daga cikin annabawa, amincin Allah ya tabbata gare su. Ta kawo kissar Annabi Musa da Haruna. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين، كما يتزي زونا gaba. Haka ta kawo kissar Annabi Ibrahim, ولقد آتينا إبراهيم رشدا. Haka kissar annabi Yaqub da kuma Annabi Ishaq da Lut da Nuh da Dawud da Sulaiman da kuma Ayyub da kuma Isma'il da Idris da Zulkifl da annabi Yunus da Nur da kuma annabi Zakariya da ɗansa Yahya da labari a taƙaice na annabi Isa ɗan na Maryam. Kasancewar ta ƙunshi waɗannan annabawa shi yasa ake kiranta suratul anbiya. Waɗansu malamai kuma suna kiranta da suna suratul zikri. Suratul zikri saboda kalmar azzikru ta maimaitu a cikin wannan sura mai girma. Ubangiji ta ala ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lilmuttaqin wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. Kasancewar azzikir ya maimaitu shi yasa waɗansu malamai ke kiranta da suna suratul zikri. Suratul anbiya ko suratul zikri tana kunshe da aya 111 ko 12. Babban abin da take magana a kai nuna cewa annabawan Allah aminci da amincin Allah ta fada gare su, duk da garin su ya sha bamban, kuma yaren su ya sha bamban, zamanin da suka rayu ya sha bamban, amma sun yi tarayya kan aqida ɗaya, aqidar musulunci iri ɗaya suka zo da ita, babu wani ya saba wa wani kan abin da idan an samu saɓani akan saba ne kan abin da ya sami shari'a. To shi ya shafi shari'a shine shari'ar wannan annabi daban da wancan annabi kuma daban. To malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ubangiji ta Allah ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Hakika lokacin hisabin mutane ya riga ya kusanta. Iktaraba bi ma'ana qaruba, da iktaraba da qaruba duk ma'ana su ɗaya. Lokacin hisabi da za a yi wa mutane ya riga ya kusanta. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Alhali su mutane a nan cikin duniya suna cikin gafala, suna cikin rudani da rafkanuwa, mu'riduna suna masu kawar da kai ga barin yin imani da Allah. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdath. Babu wani ambato da zai zo musu daga wurin ubangijin su muhdathin wanda yake sabon saukaswa daga sama, illa sama'uhu wa hum yal'abun, face sai sun zanto suna wargi lokacin da za su saurare shi. Wato wannan aya tana nuna kamar kiyama ta kusa tsayawa, kuma wannan gaskiya ne domin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kansa sai ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, domin shine annabin ƙarshe wanda daga shi babu wani, tunda aka turo shi to ba a jiran wani annabi. To kenan bayan turo shi a kowane lokaci kiyama kuma ta iya biyo baya. To ballan ta yau da kiwon shekara 1000 da wani abu, kaga ana ƙara matsa kusa da kiyama da kenan. Ubangiji ta yana ba da labarin zuwan kiyama da fi'ili ma bai dan tabbatuwar zuwanta. Ata amrullahi fala tastajilu wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar azifat al-azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Duk waɗannan dalilai da ke nuna kusantowar kiyama da cewa lokacin ta yayi, amma mutane suna cikin gafala, suna cikin rafkanuwa, ba sa faɗakuwa da abin da Allah yake faɗakar da su a kai. Kuma duk lokacin da wata aya ta zo sabon saukarwa daga sama, sabon saukarwa daga sama, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Maimakon aya ɗin ta ƙara musu imani kamar yadda mummune suke, wa amma allazina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Su kafirai sai dai su ƙara kangarewa lokacin za su saurari ayar suna masu wargi, ba sa jin abin da annabi ke faɗakar da su a kai. Sai Allah ta yi.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna masu shagala, ba su tarar da zukatansu ba daidai lokacin da ake karantar da su alqur'ani mai girma. Sautin kawai suke ji amma zukatansu ba sa karɓan saƙon ma'anonin da qur'ani ya kusa. Shi ne ma'ana lahiyatan qulubuhum. Wa asarru najwa, har suna sirranta gane da suke tsakaninsu da juna. Su wane ne allazina zalamu? Su waɗanda suka zalunci kawunan su. Dan allazina zalamu sai zanto kamar shine badal na wawul jama'a da ke cikin asarru, wanda shine fa'ilin asarra. Ko kuma yanzu ce allazina zalamu shine fa'il din, idan to asarru kuma wato wannan kamar tawkidi ne akan sa bisa ga lugan larabawan da ake kira sa kalumul baradis. Wa asarru najwa, wato suna sirranta gane a tsakaninsu da juna su waɗanda suka zalunci kawunan su. Suna tattaunawa me za su faɗa su aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ko da lokaci suna ganin nasarar su wajen ɓata alƙur'ani shine su ɓata wanda ya zo da shi. Suka duba tarihinsa, ya fi kowa kirki cikin mutanen Makka. Sunansa ma al'aminu, ba a san shi da maguɗi ba, ba a san shi da ha'inci ko cin amana ba. To yaya za su yi su tuhumce shi don su samu damar nuna zargi ga shari'ar da zo da ita, don su kore mutane kar a imani da wannan? Shi ne a kan sai suka rinka tattaunawa da juna, me za mu ce? Sai suka rinka cewa hal hada illa basharun mislukum, ai wannan ba kowa ba ne ba face mutum ne kwatan kwacin ku. Wai wannan suka ne, annabin mutum ne, ina ma dai wato a mala'ikan annabi ne, dan me za a turo mutum ya zanto shi ne zai isar da sako? A fatatuna sira wa antum tubsirun, suke zuga mutanen su, yanzu kwa zai kewa tsafi alhali kuna gani, kuna da basira irin taku, sai wani mutum ya zo sai ya ce ku da daɗin magana kuma ku bi shi. Sai Allah madaukakin sarki ce kana, wato kana din da sai ya zanto kamar manzo ne ya faɗa. Shi rabbi, manzon da aka zarge shi da haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa rabbi, Ubangiji na, ya'lamu al-qawla fis sama'i wal ard, shi ne yake sanin gaskiyar magana dangane da abin da ke faruwa a sama ko a ƙasa. Idan ni mai sihiri ne, Allah ya sani. Idan kuma ku ne kuke karya kan abin da kuke zargi na da shi, to kuma haka Allah ya sani. Wa huwa as-sami'ul alim, sai shi Allah shine as-sami'u mai ji dangane da abin da mutane ke faɗa, sannan kuma al-alimu masani dangane da abin da mutane ke ce. Sai ce
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Zargi na farko sun zarge shi da sihiri, cewa shi sihiri yana yin tsafi, yana rufa ido, da haka mutane ke bin sa, wanda ya zo ya mutane magana yadda ka san wanda ya sihiri su, sai aka bi shi. Na biyu bal suka ce kalu abghatu ahlami, suka ce a'a, ai ba ma tsafi ba tukuna, abghatu ahlamin abin da yake faɗa rudani ne irin na mafarki. Mafarki aka nuna masa cewa shi annabi ne, sai zo ke bayyana wa mutane. Kamar yadda za ka yi mafarki a ce daga yau ka zama shehun Borno ko ka zama sarkin Kano, kawai sai ka wayi gari ka tara fadawa ka ce jama'a fa yau take sallah. Ina mafarki. Suka ce to wai shi ma haka ne, a mafarki ya nuna masa shi annabi ne, kawai sai tashi ya ce na ya ce jama'a ni annabi ne. Abu za su ahla, haka suke tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bal qalu abghatu ahlam bal iftarahu, wadansu su suka ce a bari wannan Qur'anin da ya zo da shi ne ya kago shi. Bal huwa sha'ir, wadansu suka ce a'a, ai ba maganin kariya ba ne ba, huwa sha'ir, shi mawaki ne kawai. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, in ba tsaro bai zo mana da ayoyi mana kwatan kwatan ayoyin da manzannin farko suka zo da shi, ya kawo wata mu'jiza kwatan kwaciyar wadda ta gabata a baya. To wannan bal da aka ƙirga su a wurare guda uku, an zo ne lil-idrab al-intiqali ba idrab al-ibtali ba. Jama'a akwai idrab al-ibtali, kamar ka ce sharibtul labna bal ma'a, Wato ruwa ka sha sai ka zo ba da labari sai ka ce na sha madara, da ka tuna a larabci ba sai ka sake jumla ba, sai ka ce bal ma'a, kai ba madara ba ruwa. Yanzu ya nuna cewa maganar ka cewa na sha madara ka rushe ta, ka gina sabon hukunci, kana so ka labarta mana mai kasha ruwa. To wannan shi ake kira al-idrar al-ibtali, idrarin da ka rusa maganar farko ka gina ta biyu. Amma akwai al-idrar al-intiqali wanda ba rusa maganar farko kai ba, ta farkon tana nan sai ka tsara a kanta cewa bayan kasancewa ta kaza ma kaza ne, ko bayan kaza ma shi kaza ne, bayan kaza ma shi kaza ne, sai zanto jama'u lahu bayna hadhihi al-ittihamat. Dukkan wannan zargin shi ne sihiri ne, shi mawaki ne, shi kuma wato ainihin rudani ne kawai mafarki abin da ya zo da shi a Qur'anin ba kirkiro shi. A wani wurin ma suka ce ai mawakaci ne mai tababbe ne. Wa qalu ya ayyuha allazi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Suka ce ya kai mai da'awar an saukar masa da ambato daga sama, tabbas fa kai mahaukaci ne. Duk cikin abin da suke faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah na lallashin sai na ba shi haƙuri, yana cewa da shi ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim. Babu abin da za a faɗa maka a yau face sai dangin abin da aka faɗa wa annabawa kafin ka. Duk abin da za a zarge ka kafin ka zo an zargi wani annabi kafin ka da wannan. Yana ce mahaukaci, da ba haka ne, kowace al'umma ma ta zargi annabin ta cewa mahaukaci ne. Kazalika ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Babu wani annabi da ya zo face sai da mutane suka zarge cewa wai shi mahaukaci ne. To su kafirai suna yin haka dan su wautar da wawaye kan abi su sun fi kowa sanin cewa wannan annabin gaskiya yake, amma ya za su yi hana abi to su zarge shi da waɗansu laifuka da ba na shi ba. To shi sa har kullum mai bin tafarkin annabawa sai irin wannan zargin, sai wani rabo na wannan zargin ya tafi shi, ko a ce sihiri ne, ko a ce boka ne, ko a ce mahaukaci ne, ko a kawo wani laifi da bai ji ba bai gani ba a ɗora masa shi. To kuma mutane har sun fi jin daɗin maganar da za a ɗora wa wani wankakke sai su gaba da ya haɗa ta. Kaga abin mamaki lokacin da aka zargi matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha da cewa ta yi zina, a maimakon a samu waɗanda za su hana mutane, sai mutane suka mayar da wannan yaɗa labarin wani alkaki mai zuma mai daɗin ci, kowa sai ya wuce da magana. Ba ku ji ba abin da sai matar Annabi ce fa, yanzu ne ribar da za su samu in aka ce matar Annabi su mazinaciya ce. To amma ba su gano haka ba. Suka yi ci gaba da haka magana har ya zuwa lokacin da Allah ya saukar da ayoyin da ya wanke ummuna Aisha. Karshe waɗanda Allah ya so su da rahama cikin su, Allah ya karɓi tuban su. Waɗanda ko Allah bai so su rahama ba, ya ce sai ya yi musu azaba tatacciya ranar tashin kiyama. Za a cika musu mudu kamar yadda suka cika mudu wajen zargin Aisha, haka za a cika musu mudu wajen yi musu azaba. Waɗansu kuma aka ce an yafe musu, har aka nemi shi kai da Abubakar ya abuwa ga waɗansu daga cikin su. To galibi ne mutane suna amfani da jita-jita, to shi yasa kafirai ke amfani da wannan wajen fata sunan dukkan wanda suka gajewa musulunci hidima, ko mutane sun amince da zancensa, to ya za su yi su zarge shi su jefe shi da wata magana sai wannan salo ne wanda kafirai suka bi shi da har yanzu kuma ana bi da irin wannan salon ga dukkan mutumin da ake so a wargaza ko a lalata harkar da'awarsa. Allah ya tsare mu. To sai dai kai wa'azi idan ka ji duk zargi kar ya da su ce maka gwiwa kan abin da kake faɗa na gaskiya. Kar kuma tsoron a zarge ka ya sa ka sassauta kan matsayinka da aka san ka da shi ta fuskar da'awa. Dan wani shi zargi ya yawa sai sassauta. To shi kenan ma dole gudu ne kenan. Dama su suke ka sassauta, su su sassauta sai ku haɗu a tsakiya. Idan kuka haɗu a tsakiya kuma lamari ya lalace, kai ka rabu da aƙidar ka su rabu da tasu ko rabu kun haɗu a tsakiya kenan. Idan saboda haka duk inda zargi yake za ka ci gaba da da'awarka, kar ka damu da komai a kai. Sai Allah ya ce ma amana qablahum min qaryatin ahlakna. Ai cikin alƙaryu waɗanda muka halaka kafin su ne yanzu din ba wata al'ummar da ta yi imani duk da an kawo musu da mu'jiza. Wai yanzu da suke cewa falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, ya zo mana da mu'jiza irin wadda aka baiwa annabawan farko. To a tambayi labari mana ji su ma waɗancan da suka nemi mu'jiza za ka ba su ai ba su imani ba har muka halaka su. To duk wanda kaji ya fake da kaza cewa sai in an kawo kaza zai imani, to an kawo kuma ba zai imani ba. Wato su kaga annabi ya zo da mu'jiza, duk Qur'ani babbar mu'jiza ce. Ga kuma wata ya tsage ya faɗo gida biyu sun gani wannan mu'jiza ce. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara da rundunar da mutum 300 da wani abu ya ci nasara akan mutum 1000, ai wannan akwai karfafawa daga Allah. Da Allah ya ƙarfafa shi ya ƙarfafa shi da mala'iku. Anni umiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdafi. Kaga duk wannan ai mu'jiza ce. To da sauransu wannan ya kamata su imani, wa amma duk wannan bai wadatar ba. Wai so suke ga annabi na gida irin na zinariya. Sun suke kuma su ga manyan manyan duwatsun da suka zagaye maka a juyar da su su zama zinari. Wai kuma so suke a saukar da mala'iku sahu sahu daga sama, kuma Ubangiji ya biyo su ya zo ya ce ya zo Qurayshawa annabi Muhammad ba annabin ku ne.
Wai duk haka suke so. In ba haka aka ba a burge su ba. Wai duk ƙasar Laraba nan da ake fama da sahara, to sai suke ko ina su je su ga idanu na ruwa suna bulbulowa. Lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-sama'a. Wai suka ce ka ruto da sama mu gani kama za anta alaina, kamar da kake cewa za a iya ruto da ita. Sai ce ka ruto da ita. Aw ta'ti billahi wal malaikati kabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin, kuma kana da gida na zinari, bulo da siminti duk na zinariya. Aw tarqa fi sama'i, ko mu ga an zo wata matattakala tsani ka taka ka hau sama. Ko da ka hau din ba wannan mu'minin luqika ba zan yi imani da hawan da zaka yi ba hatta tunazzala alaina kitaban naqra'uhu, har sai ka saukar da littafi daga sama, kowa a bashi littafi ya karanta. Eh, wannan littafin Allah ne zuwa ga Abu Jahil, annabi Muhammad kuma gaskiya ne. Eh, wannan kuma littafin Allah ne zuwa ga Abu Lahab, wanda kuma littafin Allah zuwa ga Walid bin Mughira. Duk da wannan yake yin masa kowa a bashi littafin daban. Sai ya to mun yadda yanzu kan al'ana bi ta gaske, wai sai an yi haka za su gaskata shi. Sai ce kul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Shi da su tsarki ya tabbata wurin Ubangiji na, kamala ta tabbata ga Ubangiji, in yana son yayi wannan yayi, ne ba hannu naki ba, ba kowa ba ne ne face manzo abin aikowa. To shine Allah ke cewa ma amana qablahum min qaryatin ahlak, ai kafin su waɗanda aka bawa irin mu'jizan an ba su amma ba su yi imani ba, muka halakar da su. A fa hum yu'minun, su ne yanzu ba za su yi imani ba, dole sai an ba su wancan nada irin abin da aka ba na ba su yi imani ba.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Allah ce wa ma arsalna qablaka, ai ba mu taɓa turo da wani manzo ba kafin ka illa rijalan, ba ce mazaje muke turowa, wato cikin mutane bil adam muke turowa ba cikin mala'iku ba. Nuhi ilayhim, muna yin wa'ayi zuwa gare su. Ka duba dukkan tarihin annabawa haka suke, mutane ne ba mala'iku ba. Da aka fasalu ahlaz zikri, ku je ku tambayi ma'abuta sani, ma'abuta ilimi. Idan ku mutanen Makka kun jahilci littattafan da aka saukar, ku je ku tambayi ma'abuta littafi, su ne Yahudu da Nasara, wanda suke da Attaura da Linjila a hannunsu, kuma suna da tarihin annabawan da aka so. Ku duba a cikin annabin akwai wani annabi wanda yake mala'ika, dukkan su mutane ne. Wannan kamar mai da martani Allah ke musu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ko ku je ku tambayi ma'abuta sani, ma'abuta littafi da aka taɓa saukarwa a sama, in ko kun kasance ba ku sani ba. Sannan ku sani cewa wa ma ja'alnahum jasadan, su annabawa ɗin nan ba mu sanya su ba wani dambin jiki wanda yake la ya'kuluna ta'am, ba sa cin abinci. Suna ci suna sha, suna yin auratayya yadda mutane ke, tunda su ma mutane ne. Lahum ahkamu bani adam, suna da hukunce hukunce irin na ɗan adam. Wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'am wa yamshuna fil aswaq. Ba annabi da aka turo daga cikin manzanni face sai suna cin abinci kuma suna tafiya su je kasuwa su yi cefanen gidansu. Saboda haka kenan mutane ne. Idan ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am, to mutum ya zuba jiki wanda ba ya cin abinci. Wa ma kanu khalidina, kuma annabawan da suka wuce gaba ɗaya ba wanda muka rubuta masa dawama. Kowanne zamanin sa ya wuce zai zo ya mutu ne, lokacin sa ya riga da tafiya. Summa sadaqnahum bil wa'da, su tambaya su za a labarta musu kowanne annabi mun gaskata masa alƙawarin da muka yi mishi. In muka ce zai ci nasara ga mutanensa, to la muhala sai ya ci nasara akan su, ba ma saba masa alƙawari. Wa anjinahum, da haka muka tsamar da su annabawan da mabiyansu, wa man sha tare da wanda muka so cikin mabiyansu. Wa ahlaka lil musrifin, wanda suka karyata annabawan su ko muka kama su da azaba muka halakar da su. Al musrifun masu ƙetare iyaka kenan. Wato duk wurin Ubangiji ta'ala na juye su zuwa ga su tambayi masana a taura ko Linjila, littattafan da suke kafin a gurɓata su. Duk masu wannan littattafan a hannun su sun san tarihin annabawa da irin gwagwarmayar da suka yi wajen yaɗa musulunci, da irin amsar da mutanen su suka ba su, da kuma irin cijewa da suka kan gaskiya, da kuma yadda ƙarshe Ubangiji ya taimake su. To sai Allah ya
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Allah ya ce da su mutanen Makka laqad anzalna ilaykum kitaban, hakika mun saukar da littafi ya zuwa gare ku, fihi zikrukum, wanda a cikin sa akwai ambatan ku. Azzikru a nan waɗansu suka fassara shi da ɗaukaka, ma'ana fihi sharafukum, a cikin wannan littafi akwai ɗaukakar ku in kun bi littafi. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi, inna Allah ta'ala yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Ubangiji na ɗaukaka darajar waɗansu mutane a sanadiyyar riƙo da wannan littafi, kamar yadda yake kaskantar da darajar waɗansu a sanadiyyar rashin yin riko da shi. Wannan ko ya faru lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sarari kowa ya gani. Bilalu da Habashi wanda yake bakin fata ko bawa, ƙarshe aka sayi shi aka yantar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rubutun takalmin sa cikin aljanna. Yake cewa me kake aiwata suwa ya kai Bilalu, li annani sami'tu khashkhashatan alayka fil janna, na ji motsin takalmin ka cikin aljanna. Bilal ke cewa da shi ai ban taɓa yin wani tsarki ba a wani lokaci na dare ko yini ba ce sai na yi ibada da wannan sarki ba na bari ta ba banza. Kaga bawa ne, kaga bakin fata ne, rukun shi da wannan littafin gashi har yana da masauni a cikin aljanna, yana da gidan duniya gashi yana da gida cikin aljanna. Abu Lahab kuma Balarabe Bakwai yana da dangantaka da gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma aka saukar da sura sukutum a cikin Alqur'ani da shi da matarsa ana ba da labarin cewa su ɗan wuta ne. Tabbat yada abi lahab, tabbat yada abi lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Ga Zaid bin Harisa a tarihance shi ma bawa ne, aka kawo shi Maka aka sayar da shi har ya faɗo hannun Khadija. Khadija matar Annabi ta bayar da shi kyauta ga Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yantar da shi ya mayar da shi ɗa kafin a hana mayar da ɗan wani ɗa a cikin musulunci, abin da ake kira at-tabanni. Annabi ya cewa daga yau zai da ɗana ne, in ya mutu zai shiga dona, in ya mutu zan shiga dansa. Kowa yana kiran shi Zaid bin Muhammad. Asalinsa ko bawa ne, ya samu wannan matsayin da gatanci har ya zo ya auri mace Zainab bintu Jahsh. Shi ne ya aure ta, mijinta kenan, wanda daga baya bayan sun rabu Annabi ya aure ta. Kuma aka ambaci sunansa duk cikin sahabbai ba wanda aka furta sunan shi cikin Qur'ani sai shi kadai. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Amma ga Walid ibn al-Mughira, ga shi dan Makka, ga shi Quraishi, ga shi da fasaha, ga dukiya, ga yawan ƴaƴa. Ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida. Allah ke ba da labarin shi mai kuɗi ne, ba jama'a ne suka ba da shaida ba. Allah ne ce mai kuɗi ne, mun ba shi dukiya mai kyakkyar dukiya ba ta lissafuwa. Ga ƴaƴa shuhud wanda ba a zartar da wani abu a cikin Makka sai suna nan. Da ranka Allah baka ƴaƴa 13 dukkan su kowa ya zama gwarzon mutum wanda sai da su za a yanke wani abu a cikin Makka. Akwai mulkin jefa wannan. Summa yatma'u an azid. Karshe yana so kuma a ƙara masa, da ke da adam baya koshi. Yana son a ƙara masa. Kalla innahu kana li ayatina anida. Sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar. Fa qutila kayfa qaddar. Thumma qutila kayfa qaddar. Thumma nazar. Thumma abasa wa basar. Thumma adbara wa takbar. Fa qala in hadha illa sihrun yu'thar. In hadha illa qawl al-bashar. Karshe Ubangiji ta'ala ya yi masa alkawari da gidan wuta tun yana nan gurin. Kwarai yancinsa, kasancewarsa ɗan Makka, kasancewarsa balarabe, mai kuɗi, mai ƴaƴa, duk shirme ne. Bai kai 1/100 na matsayin Zaid bin Harisa ba. Shi da tarihin sa bawa ne. Ga zai da aka rubuta sunansa cikin Alƙur'ani. A shekenan bin Alƙur'ani sai ya ɗaukaka ka. Da rashin bin Alƙur'ani kuma sai kaskantar da kai. Shine laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Mun saukar muku da littafin da a cikinsa akwai ɗaukakar ku. Idan kun riƙe shi kun yi aiki da shi sai ku samu kima da daraja, ku samu izza. Idan ba ku riko da shi ba kuma shi kenan sai ku zama kaskantattu. Allah ya gaskata wa sahabban Annabi wannan. Da ransu a lokacin Umar dan Khattab suka rusa daular Romawa, suka rusa daular Farisawa. Ana ganin Larabawa masu kiwon raƙuma ƴan ƙauye, amma suka karya waɗannan daulolin, ya zanto cewa su ake jin ɗoriya a duniya. An taɓa jin ɗoriyar Romawa ko Farisawa saboda sun yi riko da Alƙur'ani mai girma.
Har gobe alƙawarin Allah na nan ga dukkan wanda ya riƙe alqur'ani da gaskiya aiki da shi, Allah ba zai wulakantar da shi ba, Allah ba zai kaskantar da shi ba. Marasa gaskiya in sun gaba kwarjini kake musu, duk azzalimai in sun gaba kwarjini kake musu, amma da zaran ka ji musu ka ji tsoron su, to dama shi dan adam haka yake so, idan ka ji tsoron su kuma sai ka zama banza a wajensa, kuma ka zama banza kuma a wajen Allah kuma ka ga hasara goma da goma kenan. Amma da zaran ka riƙe mabda aqida, ka tsaya ka riƙe ta ba sassautawa akan abin da kai da shi na imani da musulunci, to shikenan sai ka zanto kana abokin tafiya. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun, sun faɗa kuda waɗansu daga cikin salaf suka ce zikirukum a nan gurin ana nufin wato a cikin alqur'ani akwai yabo kyakkyawa da ake muku ko mummune, duk da ma'ana tana komawa ɗaya. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan, nawa nawa ne muka halaka qasamna muka karya su karyawa da bata samu ɗorewa ba min qaryatin cikin alqaryu, nawa nawa ne muka halakar da su daga cikin alqaryu kanat zalimatan, alqarya da zaka ga ta zama azzaliman alqarya. Wa an sha'ana ba'da qauman akharin, in mun karya sun halakar da su sai mu kafa waɗansu sababbin halittar daban bayan shuɗewar waɗancan. Ubangiji ta Allah ce suna da yawa irin wannan. Dukan mun tafi da yawa Allah bai gagar ba, Ubangiji ta Allah ya tafiyar da shi kuma ya samar da waɗansu sababbi a ban kasa. In ya sha yin hukum ya tafi kalkin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ubangiji ya so ya tafiyar da ku ya zo da waɗansu sababbin halittu, kuma wannan ba wani aiki ne mai wahala wurinsa. Falamma ahassu ba'sana idza hum minha yarkudun. Allah ta'ala ce za a hasu ba'sana, idan suka ji ɗuriyar da azabar munafiqai, wato ainihin su kafirai ɗin da muka yi nufin halakar da su, idza hum minha yarkudun, sai ka ga suna gudu suna so yaya za su tsire wannan azaba kar ta same su. To sai Allah ke musu gatsi yake ce musu la tarkudu, yo dan me za ku gudu, ba ku ba ɗazu ɗazun nan kuke tunkawa da mulki da dukiya da kuɗi, la tarkudu, kar ku gudu, ku tsaya mana. Warji'u ila ma utriftum fihi, ku koma zuwa ga abin da aka ni'imta ku da shi na gida da ƴaƴa da kuɗi da komai, ku je ku shiga cikin wannan abin ya kare muku azaba. Ubangiji ta Allah na musu gatsi, warji'u ila ma utriftum fihi, ku koma cikin abin da aka ni'imta ku da shi, wa masakinikum, ku koma cikin gidajen ku mana, ba kun yi dokayen gidaje ba, ko riga kun ɗauki masu gadi, ko riga kun ɗauki security suna kula da ku, duk an har ku koma cikin mana ku hana wa kanku mutuwa. La'allakum tus'alun, ko an tambaye ku wato dole da abin da kuke ciki, ku koma ku gani in haka za ta yiwu, ba na ba kamar komawa kenan. Sai Allah ce
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Kalu lokacin da azaba ta zo sai ka sun ce ya wailana ya kai kan mu inna kunna zalimin, lalle mun kasance azzalimai, dan haka azabar Ubangiji ta cike mu. Allah ce fa ma zalat tilka da'awahum, waccan kalma bata gushe ba a matsayin ita ce kalmar da suke da'awarta, suke furta ta da baka, hatta da Allahum hasidan khamidin, har muka mai su hasidan tamfar amfanin gona da aka girbe, khamidina gashi nan a watsai a ƙasa, wato an ga sunan an kwantar da su a ƙasa a halake. Ma'ana suna ta cewa ya wailana inna kunna zalimin, ya wailana inna kunna, suna ta faɗin wannan magana har azaba ta zo ta kama su. Wato kaga suna nuna gajiya wasu, Allah ya yi musu haka dan ya kunyatar da su. Da can su ne suke cewa ba wanda yake su ƙarfi ba, amma adun fastakbaru fil ardi bighayri al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa, amma kuma in azaba ta ce ya wailana inna kunna zalimin, Ubangiji sai turo azabar, suna faɗin haka har azaba ta zo ta gama da su gaba ɗaya, su zanto tamfar gona wanda aka girbe amfanin gona duk suna kwanci, khamidin ma'ana suna kwanci suna matattu. Sai Ubangiji sai
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Ubangiji ta lati wa ma khalaqna as-samaa wal arda ba ma halitta sammai da kuma kasa ba, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su la'ibina domin wargi. Wato halittan sama da halittan kasa da halittan abin da ke tsakanin su, dukkan waɗannan akwai hikima a ciki, akwai dalilin da yasa Allah ya halitta din, ba wai ba dalilin ya halitta su ba. Dan halittan ba dalili shine wargi kenan. Allah kuma ya farkaka ga barin yin wargi. Ya halitta sama da kasa domin ya nuna cikakkiyar kudurarsa. Kamar yadda Allah wallazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahum lita'lamu. Wannan namu ta'lil kenan, dalilin da yasa aka halitta kenan, lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, dan ku gane cewa Allah mai iko ne kan komai, Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma dan ku san cewa ilimin Allah na kewaye da komai. Wato abin da yasa Allah ya halicci sama ya halicci kasa, lidilalati ala kamali qudratihi wa ilmihi, dan nuni bisa ga cikar kudurarsa da cikar iliminsa. Ka san gini irin na sama ɗin nan wanda gashi nan tun da aka yi shi baka ganin tangarda, ba ta rafi ko ta zamani ta kawo ba tsagewa ba komai, sai ka sa akwai kudura sannan kuma akwai ilimi wajen zartar da shi. Har kawai da ka yanzu ko da masallacin na ai ba zai yi a gina shi haka da ka ba. Dole akwai architecture da ya tsaya ya zana ya kula ya ga cewa wani irin foundation ya kamata a yi, injiniya ya zo ga wani irin foundation ya kamata a yi, me ya kamata har ya zo ya tsaya kamar haka. Wato akwai cikakkiyar kudura kenan irin wanda ta dace da ɗan adam, sannan akwai cikakken ilimi irin wanda ta dace da ɗan adam wajen samar da gini kwatankwacin na masallacin da muke. In ka ɗauko jahilin da bai taɓa sanin ilimin gini ba, da za a gina ma gini mai wannan tsawon da wannan doguwar asumiyar su zauna lafiya da yanzu sun yi shi. An ka ɗauko wani bagen leburori waɗanda suke ba su da ƙarfi, to da wani ne ko maka siminti da karafa da roduna da zaka haɗa duk ba za ka samu wannan ba. To haka ginin sama lidilala ala kamali qudratin Allah ta'ala wa ilmi. To abin da kuma Allah halitta abin da ke tsakanin sammai da kasai waɗanda muke gani saboda mu mu ni'imtu da su, da rana da wata duk Allah ya hore su domin dan adam. Ruwan sama da ya sauka da tsirrai da suka fito duk Allah ya hore su domin dan adam, dan dan adam ya amfana da su. Sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhara lakum al-layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Ya hore muku rana da wata madimanta wajen tafiya, ba sa fashi wajen aiki, kowanne akwai hikimar da yake muku. Sannan kuma ya hore muku ruwa daga sama, ya fitar da tsirrai, sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Duk wannan dan ku amfana da wannan. To ko bil adam Ubangiji ta'ala ya halicce ku dan saboda ku yi bauta, ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. To kuma gidan wuta da gidan aljanna sai Ubangiji ya halicce su, gidan aljanna domin masu da'a, gidan wuta domin masu sabo. Ashe duk abin da Allah ya akwai hikima ne, duk abin da Allah ya halitta ba haka kawai ba ne ba. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fa waylun lil ladina kafaru min an-nar. Tabbas ba mu halitta sama da kasa ba haka kawai ba tare da dalili ba. Lalle akwai hikima, akwai dalili, akwai illa da ta sa muka halitta sama da kasa. Cewa mun halitta ba dalili, zalika zannu alladhina kafaru, wannan zaton kafirai kenan. Amma nan su kawai haka kawai Allah halitta sama ko halitta mutane ko halitta abin da sauransu. To shi ne cewa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Law aradna an nattakhidha lahwan, inda muna son marikita in ji Allah, lattakhadnahu min ladunna, da mun riƙe shi a nan wurin mu a sama. Ba a wurin ku ko mutane za a saukar da wani ku nuna shi ku ce ya cancanta ya zama ɗan auren Allah, da tun daga sama Allah zai zaɓo wa kansa ɗa. Lahu a nan shine ɗa, dan saboda masu fassara wannan aya da wannan fassara suna fassara ta da faɗin Allah ta'ala, law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha subhanahu wa huwa al-wahid al-qahhar. Da Allah na sai gida da ya zaba a cikin mala'iku ya ce to daga yau Jibril ne ɗana ko Mika'il, to amma bai so haka ba, dan haka bai zaba ba. An gane ko? Ma'ana ya ko da kuke jingina ma Allah ko ku jingina masa mata, kun yi kuskure, babban kuskure. La kad ji'tum shay'an idda, kun faɗi magana mai matuƙar muni, kun faɗi munkari mai girman gaske. Takadu samawati yatafattarna minhu, kamar sama ta rushe, kamar kasa ta zage, saboda munin abin da kuka faɗa. Wa tanshaqul ardu wa takhru al-jibalu hadda an da audur rahmani walada. Saboda haka inda Allah yana da sha'awar da ta tsada ba sai ya tsaya ko zaɓa masa ba, shi sai zaɓar wa kansa da kansa. To amma babu inda ya faɗa cikin littattafan da ya saukar daga sama cewa ga wani ɗansa ne, dan kuke jingina masa. Shi ne ma'anar law aradna an nattakhidha lahwan, da mun so da karɓa, wato lahu ta kenan, li'annahu yatanaha bihi al-mar'u, dan da yana sa mutum ya shagala da shi. Allah ka ga abin da ke shagaltar da mutum, to shi da aka fassara shi da waɗansu kuma malamai suka fassara shi da mace, law aradna an nattakhidha lahwan bi ma'ana sahibatan, to lattakhadnahu min ladunna, duka dai ma'ana tana komawa ɗaya. Ubangiji ta ala ce in kunna fa'ilina, in a nan nafiya ce, ma'ana ba mu kasance masu karɓa din ba. Shi ne in kunna fa'ilin, da yake da ce ma kunna fa'ilin ke, domin in a nan wurin nafiya ce.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah ce bal naqzifu bil haqqi, bari muna aiko da gaskiya alal batil kan ƙarya, fa yadmahu, sai ita gaskiyar nan ta murkushe ƙarya, ta tafiyar da ita, fa idza huwa zahir, nan take sai ka ga wato ainihin ƙarya ɗin nan ta gushe. An bayyana ko ma'ana dukkan inda ƙarya takan kama ta girma, sai Ubangiji ta Allah ya turo gaskiya sai ta zo ta ture ta. Ita gaskiya idan ta zo za ta zo tana yarinyar ta, gaskiya ƙarya kuma ta riga ta tsufa, tana jin cewa ita ce ta jiya, ita ce ta shekaran jiya waccan ma, amma duk da haka sai gaskiya sai ta ture ta. Shi ne Ibn Taymiyyah ke cewa yana da cikin mu'jizar addinin musulunci baya bunƙasa sai lokacin da ake yaƙar shi, lokacin Allah ke samar da waɗansu bayi yuhibbunahum yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatun 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Daidai lokacin da musulunci ke samun a kai masa hari ta can ta can, daidai lokacin yake samun zarata cikin ƴaƴansa da tsire da samari waɗanda za su riƙe su ce ko ana ha maza ha mata sai an yi, wanda su suna ɗagawa kafirai kai, kafirai ba sa musu kwarjini, suna tawazu ga ƴan uwansu mummunai, suna jihadi don ɗaukar kalmar Allah, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Yo in dai ɗan giya baya jin tsoron a nuna shi a ce ɗan giya ne, kowa na ganin jina marisa, sai su suna sai su zargin a ce wannan ya riƙe musulunci. Abin da kake damu waɗansu kenan, wai kunya yake ji a gaishe a ce ai wane yana cikin fanatic, yan cikin addini, ai wane ya yi kaza, wane ya zama ustazu, kai kaga wane ba gaishe da gemu ya bi, ai ya zama ustazu. Wai wani wannan kunya yake ji, wai an gaishe wai ya zama ustazu, shine aibin sa ya zama ustazu. Yana salloli guda biyar kan jami'i, yana yin azumin Litinin da Alhamis na nafila, yana azumi guda uku a kowane abin nan, yana kiyaye komai, duk abin da ake ta hirar duniya, duk inda da daɗi ya an kwaɗa kira sallah zai ce to jama'a mu tashi mu je mu yi sallah, ko abinci ko kar abinci zai ce sai an jima ku mun je a sallah. To da kai wannan ka zama Ustaz number one Ustaz. Da Allah waye baya sai ya zama Ustaz kuma inda haka ne kuma zai zama Ustaz ke. Da ka ce ai gaskiya wajen mutane wai kan Ustaz, ko baka sani ba su ustazan kuna tara musu wato qualities ne ake. Idan mutum ya yi gaskiya ya zama Ustaz, ai sallah kan lokaci ya zama ustazu, ai kaza ya zama ustazu, kar ai ta kar ai zina, kar ai ta giya ya zama ustazu. To wani azuwa suna da shiga aljanna, duk kun tara musu gaba ɗaya. To dukkan mutumin da yake riko da addinin musulunci, shi na farko ayyukansa da maganganunsa ke bayyana cikin jama'a, ba wai yana yi ba ne dan alfahari ya nuna mutane. Sannan duk yadda mutane suka yi da zargi ko ba zai janye kan manufarsa ta addini ba. Dan siyasa bai janye ba kan manufarsa ta siyasa, yanzu kai sai ka janye akan manufarsa ta addini. Dan siyasa ba ya jin kunya ya tashi ya daga hannu sai jam'iyya kaza, sai wani ko kafar katako, kai ba za ka ce sai Annabi Muhammad ko kafar katako ba, dan Allah ba dan banga na siyasa haka ne, sai wani ko kafar katako. To kai daga Qur'ani ka ce sai Qur'ani ko kafar katako, sai Annabi Muhammad ko kafar katako sallallahu alaihi wasallam. Shi ya daga wani shirme, kai kuma da kake da abin da zaka daga na musulunci. Amma abin da kake wata mutane sun rinka jin kunyar riko da addini, amma ba su jin kunyar riko da dukkan wata fitsara ta duniya. Kowace fitsara ta duniya kowa zai iya rikewa, kuma shi dan birni ne, wayayye ne, kansa ya waye, amma da riƙe addini wai kuma shi kenan sai zama ana jin tsoron sa, ana nuna shi da abin nan. Waɗansu irin wannan zargin ke damu su. Amma waɗansu waɗanda Allah ya riga ya rubuta imani cikin zukatansu, ulaika kataba fi qulubihim al-imana, waɗannan ba sa jin tsoron komai. Wa ayyadahum bi ruhin minhu kenan, wannan ba sa jin tsoron komai, duk abin da zaka faɗa ka faɗa, suna nan akan riko da musulunci. To lokacin da Allah zai turo masu riko da musulunci ko da ba su da yawa, kaga cewa sun kunyatar da waɗanda suke wa musulunci kallon hadarin kaji ko min yawan su. Shine naqafu bil haqqi ala al batil fa yadmahu fa idha huwa zahid. Allah ce wa lakumul wailu mimma tasifuna, azaba za ta tabbata akan ku mimma tasifuna, saboda abin da kuke siffanta Allah da shi na jingina masa ɗa ko jingina masa mata ko sanya masa kishiyoyi a sama ko a ƙasa. Sannan Allah ce wa lahu man fis samawati wal ardi, Ubangiji ta Allah shine ke mallakar wanda ke cikin sammai da ƙasa na halittu gaba ɗaya mallakar sa ne. Wa man indahu, waɗanda ke wurinsa kuma kamar mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai game da bautar Ubangiji, bautawa Allah suke. Wala yastahsiruna, ba sa gajiyawa, ba sa kosawa. Yusabbihuna al-laila wan nahara, suna yin tasbihi a dare da rana. Al-laila wato gaba ɗayan dare, wan nahara gaba ɗayan rana tasbihi mala'iku suke yi. La yafturuna, ba sa rauni ko alama, ba sa gajiyawa, haka suke cikin tasbihi ko yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa affatis sama'u wa hukka laha an ta'itta Ma fiha mawdi'u shibrin illa wa fihi malakun lillahi sajid. Ko kama qala Rasulullah, yake cewa sama kanta ta cika ta batse har ma tana ƙara. Yace ya cancanta ta yi ƙaran, ba laifi in ta yi, akwai dalilin da ya saka. Yace domin a sama din babu fili da ya kai tafin hannu face sai akwai goshin mala'ika a wajen yana sujada ga Allah. Duba girman sammai gaba ɗaya. Hadisi ne ingantacce daga Anas bin Malik, ya ce ba wuri da ya tafin hannu face sai mala'ika na sujuda ga Allah. To kai dan mutum ka ki yin sujuda mai karge Allah da shi subhanahu wa ta'ala. Ga waɗanda ya sabbi hunan laila wannan har la yafuru, dare da rana suke ba ta gajiyawa. Yau kai wa san kama a lissafi dan baka yi ba, har ba baka rige Allah komai ba. Ka duba wannan yawan na mala'iku, ma ya lahu junudu rabbika illa huwa ma hiya illa dhikra lil bashar. Kuma ka duba baitul izza ɗakin da ke sama wanda mala'iku dubu suke shiga kullum su yi ibada su fita, gobe kuma ɗin su za su shiga dubun sababbi. Ji ba haka tun da aka halicci duniya har zuwa lokacin duniya za ta kare a haka ake. Yanzu kawai a ce daga shekara 5 zuwa yanzu ka samu kwana nawa a cikin shekaru 5, a ce kowane yini ga mala'ikun da suka shiga dubu dubu har sau adadin kwanakin da ke cikin shekara 5, mala'ikun nawa ne? Ai suna da yawa. Wala sana duniya gaba ɗaya mala'ika ta har zuwa tashin ta. To sai Allah ta
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Allah ce amittakhadhu alihatan min al-ardi, bari su waɗanda suke kafirai wanda suka kafirce wa Ubangiji, ittakhadhu alihatan, sun riki waɗansu alloli min al-ardi cikin ƙasa. A matsayin su riki ubangijin da ke sama a matsayin ubangijin su, sai suka riki alloli cikin ƙasa a matsayin allolin su da suke kusanta su da ibada. Wa hum yunshirun, Ubangiji ta Allah ce shin suna tsammanin waɗannan allolin yunshirun su ne za su dawowa da matattu rayukan da ke jikin su? Domin annabi shine a nan gurin farfaɗo da matattu. Wato alamar tambaya ce, akwai alamar istifham wadda ahum yunshirun, wato shin za su iya su waɗanda aka riƙa a matsayin alloli, shin za su iya busa wa matattu rayukan su? Ba za su iya ba. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Cikin sammai da ƙasa da a ce akwai waɗansu allolin da su ma sun cancanci bauta, suna da kudura, suna da irada irin na Allah, suna da asabu da albasaru irin na Allah a cikin sama da ƙasa, a ce wani na da sufar rububiyya daidai irin ta Allah, la fasadata, to da sama da ƙasan yanzu sun rushe. Domin ka'idar masu mulki ne in suna takara da juna ƙarfin su zo ɗaya, kowa na ƙoƙarin ya ƙwace ƙasar ɗan uwan shi ko gaba ɗayan ta ko wani ɓangare daga cikin ta. An fahimta ko? To idan da a ce akwai wani Allah a sama a ƙasa wanda yake yana da siffofi irin na Allah, yadda Allah ke da fa'alu lima yurid, shi ma ga wani shi ma fa'alu lima yurid. Yadda Allah ke zul quwwatul matin, ga wani shi ma zul quwwatul matin. Yadda Allah ke al-azizul qadir, ga wani shi ma al-azizul qadir. Ai kaga dole ai fada da su. Da America da Rasha da kowace tana da sojoji, tana da bindigogi, wannan ma tana da sojoji tana da bindigogi, ba sai aka yi rigima da juna ba. Haka kowace ƙasa in wannan tana da ƙarfi wannan tana da ƙarfi sai a yi rigima da juna. Dan saboda me? Jinsin ƙarfin da wannan take da shi, shi ma wannan tana da shi. Kila a iya samun wannan ta tana wannan amma tana da jinsin abu. Kaga dole a samu rigima da hamayya da juna. To da a ce a cikin sama da ƙasa akwai mai jinsin ƙarfi irin na Allah, da yan sama da ƙasa sun rushe, rigima za a yi da juna. Shine la fasada da sun rushe. Ya Allah ce fa subhanallahi, sarki ya tabbatar ma Allah, ma'ana ya fi ƙarfin a ce akwai wani ilahu a cikin sama ko ilahu a cikin ƙasa wanda yake da siffofi na rububiyya da uluhiyya irin sa, babu. Fa subhanallahi, sarki ya tabbatar masa. Fa subhanallahi, haka ne ko? Fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun, sarki ya tabbatar masa shine ubangijin al'arshi, sarki ya tabbatar masa gabanin abin da suke siffanta shi da shi. La yus'alu amma yaf'al, Ubangiji ta'ala ba a tambayar sa dangane da abin da yake zartarwa, saboda cikar kudura sama ba ya sa a tambaye shi ba. Wa hum yus'alun, su mutane su ne za a tambaya dangane da ayyukansu, amma Allah ta'ala ba a tambaye shi dan me kai kaza subhanahu wa ta'ala.
أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم، هذا ذكر من معي وذكر من قبلي، بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Allah ya ne takazu min dunihi aliha, bal dai su kafirai sun riki waɗansu alloli koma bayan Allah wanda suke sarrafa musu wani ɓangare na ibada, wanda ita ibada ake ne na Allah shi kadai.
Allah ce kul kace da su hatu burhanakum, ku kawo kwakwaran dalilin ku da kuke da shi bisa ga cewa waɗanda kuke bautawa suna da siffofin da sun cancanta a bautata musu. Hadha zikru man ma'i wa zikru man qabli. Qur'anin da kuke ji da gani shine zikirin da na zo da shi, kuma shine zikirin waɗanda ke kafina suka zo da shi. Ma'ana irin abin da Qur'ani ya kunsa na tsarkake Allah da ibada shi kaɗai shine abin da na zo da shi, shine abin da annabawa da suke kafina ma suka zo da shi. Duka annabawa sun yi tarayya kan tauhidi, kan siffata Allah da siffofi na kamala da buwaya, kan kore musu dukkan siffofi na tawaya. Shine ma'anar hadha zikru man mai. Wannan shine zikirin da ke tare da ni wa zikirin man qabli, shine zikirin wato waɗanda suka wuce bayana. Waɗanda suka fassara zikiru a nan wurin cewa ibada, hadha ibadatu man ma'i wa ibadatu man qabli. Wannan ita ce ibada ta ne da wanda ke tare da ni yanzu, kuma ita ce samfurin ibada irin ta wanda suka gabata. Allah ce bal aktsaruhum la ya'lamuna al-haqqa, bari mafiya yawan mutane ba su san inda gaskiya take ba, bakin zaren ya fake musu. Wa hum mu'riduna, dan haka zaka samu suna kawar da kai ga barin yiwa Allah biyayya, ga barin yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Allah ce
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا أنا فاعبدون.
Allah ce wa ma arsalna bi turo ba min qablika kafin kamar rasulin wani manzo illa nuhi ilaihi face sai mun yi wahayi zuwa gare shi annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa lalle ba abun bauta bisa ga cancanta sai ni, ma'ana sai Allah ta'ala shi kadai. Kowane manzo irin saƙon da aka aiko shi da shi kenan. Wannan aya daidai take da faɗin Allah ta'ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukazzibin. Ma'ana dai dukkan annabawa da nau'in umarni ɗaya suka zo, shine a bauta mu Allah shi kaɗai a nisanci tagutu. Da haka manzon Allah sallallahu al-anbiya abna'ul Allah, wato su annabawa kamar ƴan uba ne. Ba wai yana nufin ƴan uba a yaren mu ba masu husuma da juna, a'a, yana nufin kamar yadda ƴan uba suka yi tarayya ta fuskar uba ɗaya, uwa kowa daban-daban, to haka annabawa suka yi tarayya ta fuskar samfurin tauhidi iri ɗaya, amma tsarin ibada da shari'a kuma kowa irin tashi. Kaga kenan duk sun yi tarayya kan aqida iri ɗaya. Shine illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Sai ce
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Wa qalu suka rinka cewa ittakhadha ar-rahmanu walada, wai ubangijin rahama ya riƙe ta. Allah ce subhanahu sarki ya tabbatar masa ya fi ƙarfin a ce ya riƙe ta. Bal ibadun mukramun, abin da dai aka sani Allah yana da bayi ababen girmamawa, yana da bayi masu daraja wanda shi da kanshi ya zaɓe su ya girmama su, cikin mala'iku ko cikin manzanninsa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah shi ke zabar wanda ya so fifita cikin mutane ko cikin mala'iku. Da haka bal ibadun mukramun yana da bayi ne ababen karramawa, la yasbiqunahu bil qawl, wanda ba sa rigayar Allah da wata magana, ba sa cewa kafin Allah ya ce ku ce, ba sa aikatawa kafin Allah ya ce ku aikata. Wa hum bi amrihi ya'malun, su suna yin aiki ne da umarninsa. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, kuma su bayin nan Allah yana da cikakken ilimi game da su, abin da yake tattare da su da abin da zai biyo bayan su, rayuwarsu da suke ciki me zai biyo bayan rayuwarsu, da Allah ya san wannan. Wa la yashfa'una illa liman irtada. Kada ka ji an ce bayi ne masu daraja da kima kuma ka ɗauke su a matsayin masu ceto tun daga nan gurin. Sai Allah ce wala yashfa'una, ba fa za su ceci kowa ba illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda da aikinsa. Duk wanda Allah bai yarda da aikinsa ba suna nan a matsayin su na masu ceto, amma daga ƙarshe kai ba za a cece ka ba tunda ba a yarda da aikinka ba.
Shi yasa hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai taho da waɗansu mutane ranar tashin kiyama dan aje a sha tafkin alkawsara da su, a sha ruwan alkawsara da su. Sai mala'iku su dakatar da shi a ce waɗannan a mayar da su. Annabi ke cewa mutane na ne, al'umma ta ne. Mala'iku su da shi baka sani ba bayan ka bar duniya sun canja addini, sun kirkiro bid'o'i, sun sassa a cikin addini, sun canja shari'a da ka zo da ita. Saboda haka sai annabi ce fasuhukan fasuhukan fasuhukan. Idan haka ne a can da su, can da su, can da su, a nesa da su. To kaga annabin yana ce gashi ya kamo waɗansu, amma tun da ba su da cancantar a cece su yanzu an mai da su baya. Saboda haka duk mai son ceto to sai ya tsaya wa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba rigi ba kari, to sai ceton mai ceto ya amfani ka. Da haka wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Kuma su annabawa din, wato su mala'iku din da min khashyatihi dangane tsoron Ubangiji, mushfiquna masu jin tsoro ne matuƙa ƙwarai da gaske. Wa man yaqul minhum, a cikin su inda za a samu wanda zai daga murya ya ce gani inni ilahun, ni Allah ne, min dunihi ba Allah ba, a kota mu da ce wani mala'ika zai kankan ba ya faɗi haka, Allah ce fa zalika najzihi jahannam. To wannan ba abin da zai hana mu sakan ya masa da wata jahannama. Kazalika najzi zalimin, kamar haka ne kuma muke yin sakamako da wata jahannama ga dukkan azzalimi. Ma'ana mala'iku ga ɗaya daga cikin su zai faɗa haka, Allah na kaddarawa ne, kaddara da ɗaya zai faɗa haka to da Allah ya shigar da shi wuta. To amma Allah ya riga ya tsarkake su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sallatin
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Allah ce awalam yaral ladina kafaru, shin waɗanda suka kafirta ba sa zura ido su gani su sani cewa annas samawati wal arda, sammai da kuke ji da gani tare da ƙasa ɗin nan fa kana taratukan, da sun kasance a haɗe da juna ne. Fa fataknahuma, sai muka raba su. Wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, kuma da ruwa ne muka sanya wa kowane rayayye, wato kowane rayayye akwai sinadarin ruwa tattare da shi, ba inda za a yi rayu ba tare da ruwa ba. Afala yu'minun, shin ba za su yi imani ba su gane kudurar Allah wajen wannan? Ma'ana sama da kasa kana taratuka. To ana akwai maganganu da yawa daga cikin maganganun malamai, amma mafi shaharar magana cewa sama da kasa da suna dunkule ne da juna a ture. Fa fatakana kuma sai muka raba su, kasa aka dawo da ita kasanta, sama kuma aka da ita saman ta inda take. Aka bar wannan filin da muke rayuwa a tsakani wanda da babu shi a haɗe suke da juna. Shine kana taratukan fa fatakana. Waɗansu kuma suka fassara da cewa kana taratukan fa fatakana kuma ma'anarsa da ita sama a doɗe take, ba abin da ke saukowa daga cikinta. Kasa ma a doɗe take, ita ma ba abin da ke saukowa daga bullowa daga cikinta. Fa fatakana kuma sai muka tsaga su, ita sama ta rinka fitar da ruwa, ita kuma kasa ta rinka fitar da ne tsirrai. Shine fa fatakana, yani fatakana samaa bil matari wa fatakana al arda bin nabat. Wannan tafsirin Abdullahi dan Abbas. To dukkan tafsirin da za a yi ba kamar waɗannan guda biyun su suka fi. Akwai maganganu guda uku sauran, amma suna da rauni idan an kwatanta su da waɗannan. Ko dai waɗancan ko wannan ko wancan su ne suka fi ƙarfin ma'ana. Sauran ko su dawo ɗaya daga cikin wannan ko zanto magana ce mai rauni ba ta ba ƙirga ta. Duka dai wannan abin da ke nuna mana kuduran Allah subhanahu wa ta'ala wajen raba sama da ƙasa, ko kuduran sa wajen saukar da ruwa daga sama da kuma fitar da tsirrai daga ƙasa. Sannan ce wajen Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy, kuduran Allah wajen sanya wa kowane ma'abucin rai ya zanto ruwa sinadarin rayuwa ne a wajensa, yana da bukatansa. Kisa ko mota da bature yau yanzu ita ma sai an ba ta ruwa, in ba ruwa ba za ta kai labari ba. Ja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayy, kuma shi yasa ruwa sai zanto arha. In ka kwatanta inda ruwa yake a duniya da inda ƙasa take, inda ruwa yake a nan da inda ƙasa take yawa. Sannan kuma cikin mutane ɗin ma inda yake ba teku ba, sai Allah ya gudanar da kuma waɗansu koramu waɗanda suke ba sa kafewa rani da damana. Ga kuma waɗanda suke koramu waɗanda su kuma damana idan ta zo suna gudana, ga kuma rijiyoyi da mutane ke amfani da su, duk dai ruwan ne ne. Shi yasa suka ce bincike ya nuna idan jikin ɗan adam gaba ɗaya, inda za ka ɗauki kashi 2/3 na abin da ke jikin ɗan adam gaba ɗaya ruwa ne, sauran kashi 1 shine da tsoka da kashi da kuma ɓargo da jijiyoyi da gashi da farce da kayan ciki su suka ɗauki sauran, amma kashi 2/3 na ɗan adam ruwa ne. Shi yasa ɗan adam in ba ruwa ba bai da za a iya rayu. Kashi 2/3 ruwa ne, kaga da Allah min ma'i kullu shay'in hayy. Su kwanan nan suka wannan binciken suka gano wannan.
Qur'ani shi kuma ya faɗa nan shekara 1000 da ta wuce. Kowane ɗan adam ruwa ne sinadarin rayuwarsa. Afala yu'minun? Sai Allah ce waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Ko mun sanya kasa, ita kasa mun sanya mata waɗansu turaku su ne duwatsu. An tamida bihim dan kata ya rarrawa da su ta zamar da su. Waja'alna fiha fijajan, kuma a cikin kasa ɗin nan mun sanya wato hanyoyi daban-daban su ne fijaj. Subulan shi ne aka fassara fijaj cewa suna subul, tafarkai hanyoyi na tafiya, hanyoyin zirga-zirga ta kasa ko hanyoyin zirga-zirga na cikin ruwa da sauran dukkan wata hanya da za ta kulla gari kaza zuwa gari kaza ko kasa kaza zuwa wuri kaza, shine subulan din da Allah sa. Inda Allah ya dama da din sai kewaye mu da tsaunuka, ba mu da hanyar da za mu je Kano daga nan ko daga nan mu je Kaduna ko mu je Bauchi ko Abuja ko me, duk ba mu da wannan. To amma sai Allah madaukakin sarki ya sanya tafarkai hanyoyi inda mutane ke iya bi. La'allahum yahtadun, dan mutane su riki abin da za su kama hanya su tafi idan wata buƙatar su ta taso. To sai aya ta ƙarshe da za mu tsaya kanta.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Allah ce waje an sama'a, ko mun sanya sama ta zanto saqafan rufi ma'fuzan wanda yake abun tsarewa, Allah na kula da shi. Wa hum an ayati mu'ridun, kuma su duk da haka kafirai suna kawar da kai, ba sa lura da wannan a matsayin izina, a matsayin abin da zai ja hankalin su wajen imani da Allah. Allah ya sanya sama ta zanto saqafan rufi, wato kamar rufi kenan. Shine Allah ce wa turu kitabin mastur fi raqqin mansur wal bayt al ma'mur was saqafi al marfu. As saqaf al marfu shine ginin sama. Mahfuzan kiyayen abin da Allah yake riƙe da shi. Shine Allah ya fassara shi da cewa wa yumsiku samaa an taqa ala al-ardi illa bi izni wa min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amrihi thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun. Shine kuma Allah ya ce inna Allah yumsiku as-samawati wal arda an tazula. Ma'ana kiyaye sama da kasa a hannun Allah yake. In ya ga dama da sai su rinka raurawa su girgiza, wato ainihin su halakar da mutane kenan. Amma ya sanya su saka fan mahfuza. Mutane kuma duk da haka suna kawar da kai. Shine wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha muridun. Ga ayoyi masu yawa cikin sama da kasa, saukar da ruwa, fitar da tsirrai, halittar mutane, halittar kwarika, duk ayoyi ne da ke nuna samuwar Allah. Amma mutane suna wucewa da su, ba sa yin izina su yi imani da Allah. Wa huwa allazi khalaqa al-layla wan nahara. Shi Allah shine wanda ya halicci dare, ya halicci yini, wa shamsa wal qamara, kuma shine wanda ya halicci rana ya kuma halicci wata. Kullun fi falakin yasbahun. Kowane ɗaya cikin rana da wata fi falakin yana tafiya cikin falakinsa, matafiyarsa, yasbahuna, haka kowane ɗaya daga cikin su yake tafiya. Rana titinta daban, wata hanyarsa daban, ba su haɗuwa da juna ballantana su yi karo. Wannan haka Ubangiji ya tsara rayuwa ta gudana kai. To sai mu dakata a nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum. Yaro da bai balaga ba idan ya sata ba za a ce ya yi laifi ba, sai dai za a hora shi dan kar ya dan a nuna masa mummunan aiki ne, amma ba za a yanke masa hannu ba tunda ba baligi ba ne, ba mukallafi ba ne. To alhamdulillah, sai Allah ya mutu ba. To wannan ba zai sa a ƙwace.